Da farko na samu ukuba ne, ko in ce na samu jarabawa na Ubangiji a lokacin da nake ina ga 16 years of age, na shekara 16, na samu scholarship na zuwa karatu a Egypt, na scholarship na zuwa karatu a Egypt.
Shekara goma sha shida.
To wannan karatun da na samu, ni ban san shine zan iya cewa shine hanyar kuka na a rayuwa ba. Wannan abu na samu ne ta hanyar aminin mahaifina, abokin shi, uba a wajena, wanda na yadda da shi kamar yadda ka san uba da ya suke, haka na ɗauki wannan mutumin. A sai shi ne zai je sani cikin ukubar rayuwa. Shi ya bani scholarship in ya ce in je Egypt in yi karatu. After na isa garin, ban taba ganin shi da wani mummunan halayya ba. Mutum ne wanda yake so na, yake kula da ni, yake nuna min soyayya irin na ya da uba. Amma a sai shi ya riga ya yi trafficking da ni a kasan Egypt. Na isa garin, an zo ana karɓa na kamar ina irin ana min oyoyo na taran bako, da shi muka je garin. To after mun isa, sai na ga mutane manya sun soko daga cikin mota, manya manya, in ka gansu, in ka ga jikinsu, suka zo su huɗu maza.
Eh.
Ina sama an zo taron mu ne, tunda suna magana da shi amma da irin yaren su na can, ka gani ba na ji. Kawai sai suka sa ni a sakiya, biyu suka uku suka zauna da ni a baya, da ni kenan huɗu a bayan seat. Da yake babban mota ne kaman jeep haka yake, shi kuma sai ya shiga gaba. To daga lokacin ne labari ya canza. Ina isa garin, a fari na ji tsoro, sai na ce a'a, tsoron me zan ji tunda dai na zo da mahaifina, kaga ina ganin shi matsayin mahaifina.
Kin ɗauke shi kamar mahaifi.
Yawwa. Mun shiga garin, an kai ni gida, tsararren gida. Dan uwa, in kaga gidan can, ba abin da babu a gidan can na kayan alatu, hatta likitoci da za su duba ka in kai rashin lafiya akwai a gidan can.
Kuma gida ne ba hotel ba ba?
Gida ne ba hotel ba, gida ne tsararren gida. In kaga gidan can, kai karan kanka ka san eh, gidan nan ya amsa sunan shi. But a sai abun da ake a gidan ba haka ba ne. Na isa gidan, an buɗe ƙofa, a take a wajen aka tura ni a ƙofa, turewa yanda ka san turewan ƙarfi, haka aka tura.
Eh.
Sai ce a'a, ina gaya wanda ya tura, me na yi ne wannan yake faruwa? Sai na kira shi, ina kiran shi uncle. Sai na ce, "Uncle, kaga wannan ya ture ni." Juya wanda zai yi da yanayin expression nashi da yanayin kallon da ya mini ya canza.
Daga yadda kika sani.
Eh, sai ya ce ba komai ke komai in an taba sai baban ke ce Shema'u komai, Shema'u komai, Shema'u ba. To mu gani yanzu yanda zaki a nan. Sai ya ce in kina son kanki da lafiya, kar ki sake buɗe mana ba. Sai na ce, "Uncle, kai ne kuwa?" Sai ya ce ni ne. Sai suka tura ni a ɗakin suka rufe. Ba a sake fidda ni a ɗakin nan ba, sai dai a jefa mun abinci, a tura mun abinci haka, abinci kan mai kyau.
Kuma ba sel ba ne.
Ba cell ba ne, gida ne tsararre, ɗakin da aka ajiye ni ma da komai, da AC da everything da ka sani na kayan daɗi, hatta ice cream da ka sani abincin da za a kamin, za a kamin abinci mai kyau da kaza da komai, har da ice cream haka suke ba mu. Ba wani a'a zaka ce alaman maltreatment ko wani abu. But sai da na yi kwana 8 a wannan ɗakin, ban ga falo ba, ban ga waje ba, ban san ina nake ba. Za su rufe ni ta waje, in yi kuka na, in yi buge-buge na, in gaji a wajen, in yi bacci, in tashi. Sanda na yi
To amma yadda na san ki ƙoƙarin yin sallah da sauransu, a wancan karan ya kika yi?
za ka yi sallan amma ina hankalinka yake? Za ka yi sallan amma ba hankalinka. Ina sallah, ina addu'o'i. Akwai toilet yanda kaga nan haka yake da toilet nawa a ciki.
Da komai za ka yi ka alola ka
Zan shiga in sallah. Daga ina addu'o'in har na kasa ma me zan roka, kuma na daina ma.
faɗa
Ina zaune ne kawai kaman gawa yanda ka san. Kawai ina zaune ne ina jiran in ga me zai faru da ni. Kawai ranar da na cika kwana 8 sai ya shigo, su bakwai suka shigo da jajayen kaya sun daddaura yanda ka san mata suke ɗora zani a ƙirji.
kaya. To ko gidan mafiyas ne?
Haka tabbas haka ne. Suka ɗaɗɗaura red kaya irin kyalle jajaye, suka sa wani abu yanda ka san hula mai ƙaho haka. Su shida, su bakwai suka shigo kaina. Sai ya ce min, "Shema'u." Sai na ce mishi na'am. Ya ce ki zo. Sai na tashi, sai na bi shi. Shi ya riƙe ni ma hannuna ya riƙe ni ya fita da ni. Inda aka kai ni, dan uwa, a cikin gidan ne amma underground aka kai ni.
Kuma
Mata, yara, tsoffi, jarirai sun fi uncountable.
a ɗakin da aka mai da ke kuma da
Ba ɗaki ba, underground ne, yanda ka san wani duniya ne muka shiga kasa a cikin gidan, the same gida a wajen suke da likitoci da gadaje yanda ka san gadajen asibiti. A gabana a ranan an yanka mutane sama da bakwai, yanda ka san yankan rago da rai haka aka yanka. Sai ya ce mini matan, mazan.
maza da mata ko?
Sai ya ce min, "To kin ga abun da kika shigo a Egypt." Kuma bari ka ji abun mamaki, akwai musulman mu a cikin su, akwai sun kai su me 40 yawan su, amma ni wa'inda suka shigo kaina suka ɗauke ni sun kai su bakwai da uncle inan in a ciki, amma yawan su sun kai su me 40, sun fi 40.
Na. To amma tun da ke daga Najeriya ka ɗauke ki, kin ga 'yan Najeriya a can?
Eh. To wayanda ma suka ɗauke ni in 'yan Najeriya ne, musulman mu da Christians in mu, mugayen 'yan Najeriya mu ne. Sannan wa'inda suka Suka ciki ake musu ukuban kuma 'yan Najeriya mu da 'yan kasa har da baturai a ciki na gani. Aka shiga underground in, sai ina kuka, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai wata tsohuwa a ciki ta zama ma kaman ita ma kamo ta aka yi aka aje ta a gidan, amma ta zama a gidan kamar inda ka san chief lady.
To.
Ita ne take mana komai a gidan. Sai ta jawo ni, ina kukan, sai ta jawo ni, sai ta riƙe ni. Suka fita ko me za su ne, sai tana ce mun, in kina so ki daɗe a gidan nan, ki samu kuɓuta, in Allah ya kawo miki kuɓuta, ki daina ihu, ki daina kuka, ki gaya wa Allah a zuciyanki. Ta ce kin gannin nan, tun ina shekara 13 aka kawo ni gidan nan, yanzu shekara na 56 ina gidan nan, kuma ladabin da nake musu shi ya zaunar da ni da rai. An zo ya ce dubunnai an kashe a gabana, dubunnai an sha jinin su a gabana, don haka ki daina musu ihu. Na ce mata to mama. Ta ja ni ta ajiye ni. Sai shi uncle inan in sai ya dawo, sai ce in zo in gani. Alo a wajen ne na je na gani tukunya, yanda ka san tukunyan tuwon Biki haka ake.
biki.
Akwai an nuna min, yace kin ga wa'innan yaran raping nasu aka yi. Shi yake mi explaining, yace raping nasu aka yi, suka haifi yaran, yaran muka dafa muka ci, jinin yaran ne a cikin wannan tukunyan, kuma shi ne muke rayuwa da shi ne abincin mu. In ji shi, in ji uncle na da nake ganin shi nawa, shi yake bani details ɗin nan.
Lalle kin ga tashi hankali.
Sai na ce to na su ma wajen ban san so nawa ba.
Adadi ba.
Sananin tsoro. To dun a nuna min abun da ake a gidan, ake ɗaukan mutane ake yankawa a gabana ina gani.
Idan kina kallo.
To baka san wani abun mamaki ba, mutanen su suke zuwa masu ce don Allah sa su a cikin masu wanda za a yanka su.
Ha, sun gaji da zaman gidan.
Ukuba ya yi yawa ne. Akwai wanda na same su da yatsu su haka haka an cire biyu.
An ciccire.
Yanka ka za a yi, za a zo a iya yanka nan na kunnen ka haka a ji a ci. A barka kuma ba treatment ba komai. In ka ga sun yi treating, doktocin da na gani a ciki, a sai irin doktocin da suke kula da masu ciki, za su yi raping na yarinya a wajen, za ta riƙe cikin a wajen, ranan da za ta haifa za su ci ma'aifan da jinjirin, haka suke yi. A taƙaice dai, da yake gidan rediyo ne nan, ba zan iya ce na ba da details in details ga baki ɗaya ba, amma haka na ta zama a cikin wannan ukuban. Sai dai kawai abin da ya bani mamaki, a da na tashi a gidan da ban yi believing da iska, asiri, mayu, irin abubuwan nan ban yi believing ba. Da yake ni na tashi a gida ne da bamu da irin wannan camfe-camfen, ban taba yadda akwai iska, na san akwai, amma irin ban taba believing irin na san akwai ko wani abu haka ba.
Zai iya kama ki ko wani abu.
Yawwa, idan suka zo za su yi attempting kama a yi raping ina, sai in ga wanda ya yi wannan attempting in sai ya faɗi ya mutu flat mutuwa, kuma wallahi ko hannun shi bana tabawa. Duk attempt da suka kawo, in wuka ne aka zo za a yanka ne yanda ake yanka sauran mutane, wukan zai juya yanda ka san ana juya shi, yanda ka san a fim haka wukan nan zai juya ya caki wannan the same mutumin da yake so ya kashe ni.
To me yake karantawa?
Wallahi bana ce komai. Wallahi sananin tsoro, addu'a ne a bakina ya kafe. Abu ɗaya na sani wanda har yau har gobe in na shiga cikin ukuba ko na ji wani tsoro ko anxiety ina iya yi. Abu ɗaya na sani, ko nakuda ne nake zan yi, abu ɗaya na riƙe. Kuma wannan lokacin ma bana addu'a, zan yi sallah dai tunda suna bari mu yi ibadan mu, amma wai ina irin in ta addu'a ina kuka, na yi na yi na yi har ƙarfi na ya kare. Sai ya kasance a zuciya na har ina ji har yau ina ga iyaye na, sai ce ni ina ji ana kira min sunayen Allah, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahimu al-maliku, shine addu'a na, kuma har yau shi na riƙe. To wannan sunayen shi nake kira, ba wai kuma zaka ji ina yi ba, ni dai kawai a zuciya na haka ina zaune shiru, amma abun da nake Raina ina kenan, abun da nake faɗa a raina.
Abin da ke ranki.
Sai da na zauna a wannan ukuban for good one year 8 months.
Eh?
Wallahi shekara 1 da wata 8.
Ba a ƙasar ki ba kuma.
Ba a kasa na ba, ba a san kuma inda iyaye. Shi zai zo ya ce min ce babanki ya cire sammani ma, ya ce shi kenan ke kan kin mutu, duk na nuna mishi an ɗauke ki ne da muka iso, an ɗauke ki ban san inda yake ba. An neme ni, an yi magana, an yi newspaper, an yi cigiya, ba magana, ba su san ina han. Kuma zai zo ya tafi Najeriya ya bar ni a wajen, ya tafi Najeriya ya je kama karyan shi ya sake dawowa, Ya karɓi makudan kuɗi a wajen babana, ya ce ya zo nema na da kuɗin.
Kuma ya zo gurin babanki.
Haka muka ta rayuwa for good one year 8 months.
Shekara 1 da wata
Da wata 8. Sai ranan da Allah ya kamin iyaka.
Kuma lokacin kina da shekara 16.
Ina da 16 years lokacin da abun ya faru.
Na.
Lokacin da Allah ya kamin iyaka, muna zaune a ɗaki ranan, don ana samu room partner, don ni kaɗai ne a ɗakin. Sai aka je aka ɗauko wa'yansu 'yan Egypt ne ma, har na zo ina ɗan jin yaren kaɗan kaɗan da yake na ɗan zauna da su. Yarin ita mata ne je, tunda mata ne da yaro a hannunta ma, suka sato suka sake kawo. To room partner na muna zaune muna jimami dai, zaka ci abinci tunda ba ka san yaushe zaka fita ba. In an kawo mana abinci za mu ci, amma muna jiran wa'adin mu ne, time namu kawai yayi.
Tunda kaga an yanka wani
Yawwa, mutane shida aka yanka farin isana na gani, six people, banda wa'inda muka ta gani kuma.
Amma malama Sha'u, kafin mai nisa, Shin akwai wani abu da suke dubawa ne kafin su ɗauki mutum, dangantaka ko kuma kyau ko wani abu?
Wallahi babu, wallahi babu. In Allah ya so zaka shiga cikin jarabawansu, kawai zaka shiga hannunsu. Wallahi babu. Ni dai abun da na ji suke cewa a kaina, in sun zo kaina, in za su yi abu suka ga ya kagara yi, sai su ce, sai in ji yana ce musu, "Her head is so strong, we can't deal with this girl. Let leave this girl, if not she will expose us." Abun da Eh, wai kaina yana da ƙarfi ne ko girma ne, ban sani ba.
Suna turanci.
Akan kaina na da girma wo, in ba su bar ni wo, in ba ka ba zan iya exposing me me. Haka dai hiran su kullum.
Amma da farko kamar kin ce idan aka yi yunkurin yin fyaɗe ko wani abu, Kamar mutum da suka taɓa gwadawa?
mutum in zai faɗi ya mutu. Wallahi mutane sama da 10 sun tafi, sama da 10, ta dalilin a'a za a kashe ni, a'a sai a ce a sa ni. An taba sa ni a buhu ma, sun bar ni na kwana a cikin wannan buhun, ba numfashi ba komai. Na su ma sun zo sun daga ni, sun sama ni na mutu, kuma sun zuba min ruwa na tashi. Irin duk wani attempt da ka sani, za a cika roba a sa kaina a riƙe, sai na yi kusan awa 2 a cikin ruwa, haka za su tusa kaina a cikin ruwa.
Kwana bai kare ba.
Bai kare ba, amma kan an wahala. Kuma sai ya zamana dukkan mu a wajen zaka ga kaman akwai hauka, abubuwan da ka ta gani sai ya zama maka kaman brain trauma, kwakwalwanka.
Mai taɓa kwakwalwar mutum.
Eh, to haka yake ta mana. To sai ranan sai suka shigo, sai uncle in nan yake cewa tun da kinki kinki ki mutu. A zuciya na nace ai ba ku ne masu ɗaukar rai ba. Yanzu abin da za mu, yana gaya wa ƴan uwansa, mu sa ta abu mu tafi da ita, mu je mu jefa ta a kogi, kogin da zai tafi da ita cikin second.
Mutuwa ta zo.
Ka san Allah, na riga na yi shahada, na ce da irin rayuwar nan gwamma in tafi. Ai inda na zo ne wanda ya fi kowa so na ne ya halice ni ko kuma wajen shi zan koma, na fi so akan rayuwar da na. To mu duka mu ma da muke wajen ana kana nema Allah Allah wa'adinka yayi, Allah Allah kake su kama da ake ta samu a rirefin nasu a yi me. Ni da ma ba taba taba ni ba ko yatsa, ina neman in tafi, balle suka tuna ukuban da suke ciki haka.
Ballantana su.
A mace faza, yarinya fa za ya raping nata, karaman yarinya, 16 years, 15 years, 13 years, za ya raping nata, ke aihu da sati 2 baki gama jinin biki ba, za a sake a yi abun da za a yi da ke don ki sake samun ciki. Haka muka ta yi, sai suka ce su ɗauke ni, aka ɗauke, aka sa ni dai irin suka tadinin ina, suka ɗaure hannuna ta baya, suka ɗaure kafa, suka ɗauki abu suka rufe baki na, aka rufe ido na.
Baya.
The next thing Eh, za a ɗauke ni ne su sa ni ko a abu ne, ban sani ba, ni dai an rurrufe ido na.
Jefa a ruwa in aka fita.
Abun da za mu ji, ka san Allah, kaman almara, kaman fim, sai muka ji kaman ina irin iska iska mai ƙarfi a ɗakin, komai ɗaguwa yake yi, komai yana ɗaguwa.
Ƙarfi.
Sai na ji, kaga ido na a rufe, ni ba zan san me ba, amma dai ina jin papa papa iska. In na ji uncle ina yana ce, "Me yake faruwa? What is happening?" Da turanci, "What is happening?" Sai ɗaya daga ciki ya ce, "Let me go and check outside if there is raining." Sai in ji ɗaya daga ciki Sai ɗaya daga cikin su ya ce, "A ga window, ba ku gana iska ana ruwa ba, ba ruwan da ake yi, is dry outside, ba ruwa."
Saboda ya ji iskan kamar ko ruwa ake yi.
Wallahi dan uwa, duk abun da yake gidan can ranar sai da ya upside down, ko ina yanda ka san guguwa ratatata kawai yana yi. Sai can ban sake sanin me ya faru ba, kawai sai muka ji murya da ƙarfi da addinin musulunci, salamu alaikum, irin sallama da ƙarfi, muryan kato sai kaji da addinin musulunci.
Amma da
To wallahi ba zan ɓoye maka ba, daga wannan muryan da na ji ban sake sanin ina nake ba. Abunda na tashi na ga kaina shine a asibiti. To alaba a Egypt din, a Egypt din, inda na tashi na ga kaina sai a asibiti.
Can a Egypt ɗin ko a Najeriya
Na tashi na ga jami'an tsaro ne ko ta ina a kaina, ko ta ina. To jami'i da na farka sai wata wai therapy ne ko therapy irin wa'inda in ka shiga trauma suke maka maganganu, ita ne ta zo kaina take cewa, "You are safe, kina lafiya yanzu, kina asibiti ne, na san baki san me faru ba." Na ce mata ni na ji murya, irin tana neman details. Na ce na ji murya dai ka ya mana sallama, ban sake sani ba. Shine ta bani details, ta ce ai daga wannan abun da ya faru dukkan mun zo mun same su, wa'insu daga cikin su sun mutu, wa'insu kuma suna da rai but sun kwanta unconscious. Na ce to ya aka yi kuka gane abun da yake faruwa? Sai suka ce neighbors in wajen su suka yi alarming in su, dun sun ga ina irin abubuwan al'ajabi yana faruwa a gidan, sai alarming na mutane.
Gurin. Fitowa daga gidan. Wani abu yana faruwa.
To a sai mata tsohuwan da na samu a ciki, ita ne da ta ga abubuwa na ta faruwa suna ta faɗuwa, sai ta sake kowa, ta kukkunce kowa, ta bubuɗe ƙofa, tana neman taimako, tana ihu, don ba za ka san hanyar da za ka bi ba.
Aka dinga fita.
A sai anguwa ne fa, anguwa ne cike da gidaje da mutane.
Amma ba a san me suke a gidan ba.
Amma ta ba a san me ake ba, kuma ta bayan daji suke shigowa da mu. To sanadiyar mata tsohuwan nan dai da ta zauna, da yake ta san sirrin gidan, ta san ko ina, ita ta yi ala ba waya, ba ma samun waya, a sai ita ta samu waya a aljun wa'inda suka faɗi, ta ɗauka ta kira security.
Shekara kusan 50.
Agency. To kubutan mu kenan. Waye yayi muryan nan? Allahu alamu. Waye shi? Ban sani ba, har yau ban da wannan amsan. To sanadiyan kubutan mu kenan. In short, in yi briefly tun da gidan rediyo ne. Wannan ne sanadiyan kubuta na a cikin ukuban nan, amma part 2 na damuwa na ya fara again. Na bar Egypt, an dawo da ni Nigeria, aka yi bikin oyoyo na walima, aka sanar da abokan arziki.
Amma nake tuna shekarar da kika dawo?
Wallahi ba zan iya tuna ba, dun ban ba na sanin komai. Na dawo, to na dawo ina ga da wata ɗaya da wayansu kwanaki sai na rasa idona, ba na gani.
To yanzu gashi kina gani ai.
Ban tun da na samu lafiyan ko kai kai idona bai sake yi ba, kuma ba ciwo na ji ba, amma sai aka zo aka ce watakila ukuban abubuwan da suka ta yi mana watakila shi ya taba ni.
Shine zai affecting wani jijiya.
Ido babu, na zamana inda ka san ina sani me ake, but ba na gane nan me wani rayuwa nake yi, waye ni, ba na ganewa. Aka zo aka ta neman magani, aka ta neman magani. Allah yi wa sarki rahama, Allah kai haske a duk inda yake, Allah haskaka kabaran shi, Sarki Ado Bayero mai rasuwa. Baba, ba abun da zan iya cewa wannan sarki, mahaifi ne, uba ne nagari. Ya tsaya, yana daga cikin iyaye da suka tsaya tsayin daka suka nema mun lafiya. Ba inda bai kai ne ba.
Wato shi kina da alaƙa da shi ne?
Tabbas ina da shi.
Na'am.
To shi ne ya yi sanadiya, ba inda ba a kai ni ba a nemi magani, sai a ce doktoci sai su ce su ba su ga komai ba. Ranan ana zaune, an dawo da ni, an cire ma da irin zaton waraka, an bar wa Allah kawai komai, tunda shine mai kowa mai komai, zai kama na mafita yanda muka sa a rai.
Wani samun sauƙi. Na'am.
Ina rayuwa na kawai a gida, wai sai suka sake jin the same wancan muryan.
Wanda daga shi kika jikin
Muryan yawa, the same muryan ne aka ji. Sai aka ce, sai ya ce a duba tafin hannuna za a ga kan rubutun Alkur'ani, a je a tofa min a ruwa in sha, in Allah ya da hauka ga rashin gani ne ya tafi.
Menene duk an warke.
Aka ki, ka san iyayenmu suka ki, aka ta neman tambayan malamai, a yi ne kar a yi ne, a yi ne kar a yi ne, aka ta muhawara kusan sati 2, eh, ana tsoro.
Ana tsoron shirka ne.
Kai Disamba ba mai rasuwa shi ya ba da shawara, ya ce tun da ayan Alkur'ani mai girma ne, ku gwada wa yarinyan nan ku gani. Aka ɗoka aka yi, a ranar da aka yi Ubangiji ya kawo min iyaka.
Daga yi.
Daga yi. To har yanzu kuma sai dai in yi mura mura, dan ciwon kan mura, irin zazzaɓi dai na mutane.
Ai gashi ma na ga kin ƙara ƙiba a sanin da ne muke a shekaru 5 da suka wuce.
An samu lafiya ne. To haka fa. To bayan wannan samun lafiya na, sai ya kasance abun al'ajabi yana ta faruwa, sai na zama na baki na ido na ya buɗu. Hatta inda jini yake yawo a jikinka zan iya gani da ikon Allah. Sai zamana abun al'ajabi yana ta faruwa da ni. In na ganka, in asibiti aka je da ni gaisuwa ko wani abu, zan ce ai ku yi wa wane kaza zai warke, a gwada kuma yayi.
Zai warke.
Haka fa abu ya fara nisa, ya fara nisa. To a taƙaice dai da haka na fara.
Na'am.
Da manyanmu wa'inda ba sai na kira sunansu ba, su suka bani goyon baya, suka bani ƙarfin gwiwa, suka sa ni a direction, suka ce in ci gaba da yi tun da hanyar taimako ne kuma ba bata a ciki, tun da ayan Alkur'ani mai girma ne. To da haka na fara wannan taimako da nake yi.
Kafin mu tambayi kamar da me kike, shi wancan da kika ɗauke shi a matsayin mahaifi kuma shi ne
Yana kulle, yana kulle, kuma har yau yana da rai, amma da shi da gawa ɗaya ne. Allah na tuba, tunda kana raye a duniya ma baka da amfani, amma kuma ba a sake ka ba, kana kulle.
Yanzu bayan kin dawo su baban ku duk sun san me ya faru kenan?
Duk sun sani, yana kulle. Ni karan kai shi kaina na je na gaishe shi so biyu.
To shi ya baki mai addu'a ya warke ba?
Ya ta fama, abun da ya shuka ne yake. Ai yanzu ko aikin da nake yanzu, in mutum ya yi ma wani mugunta, ni na tashi zan ɗauki muguntan ne in mayar wa mai shi. Ai ba wani wanda ya aike mutum mugunta.
Na gani a Kwanta Gora ai.
Yawwa. In kai wa mutum mugunta zan cire ne in mayar maka abunka. Tunda kai bawa ne na Ubangiji wanda ya halitta, kai kuma ka zo kana so ka cutar da wani halittan, kaga ba abun tausayi a jikinka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.